Gidauniyar Ige Baba Digi ta ƙaddamar da asibitin kula da marasa lafiyar ido kyauta ga al'ummar yankin. Gidauniyar Ige Baba Digi ta ƙaddamar da asibitin kula da matsalar ido kyauta, tare da samar da magunguna da bayar da agaji ga mazauna yankin Digi masu fama da matsalolin lafiya da suka shafi ido. Taron na da nufin magance ƙaruwar buƙatar kulawar jinya a yankin. Alhaji Umar na Mashaya Digi, wanda shi ne ya kafa gidauniyar Ige Baba Digi Foundation, ya halarci taron, inda ya amfani da damar wajen gabatar da jawabi. A cikin jawabin nasa, ya jaddada muhimmancin ayyukan da al'umma ke buƙata, ya kuma bayyana ƙudurinsa na inganta lafiya da jin daɗin al'ummar Digi.
Tukur Wasoso, na nemi shi shawarwari game da yadda yake ba da magani, kuma ya bani shawarwari, ya haɗa ni da abokin aikin shi, muka Sokoto muka sai magani, muka yi abubuwa, har yau gashi Allah ya kawo mu lokacin buɗawa. To ina kira ga mutane su sani, daga lokacin da na raba kuɗi na ɗaya da na biyu da magani, ba wani mahaluki da ya taɓa taimaka min da ko kobo. In kuma an san shi, a faɗe shi, kada a ruwa ne asiri. Amma akwai suka same ka ce wai daga Makka aka yi kuren account aka sami miliyan 150. Alhamdulillah, ba abin mamaki ba ne, saboda ko yaushe mutane suna son su sa ma kasala da aikin alheri. To in Maka aka turo min miliyan 150, a turo maka. In wani kuma ka bani kuma, to Allah ya taimaka ya baka. To na gode Allah da Allah bani dama kuma ya ƙarfafa ni, ni ga ina iya taimakon al'umma da damar da Allah ya bani. Kuma wannan abubuwa da gani farawa na, za mu ci gaba da yarda Allah. Sannan mutane su sani, ya ce wai siyasa, to ka yi siyasa kai ka samu ka kawo. Ko mutum mai so ɗan siyasa nake shekara 36, amma dai ba 'yan siyasa ka aiko ni ba, ba wani mahalukin da ya aiko ni cewa zo kai kaza. Amma na yarda da damar da Allah ya bani, zan iya ƙoƙari na. Kuma hakkina ne in gode ma Allah, ko baka so ko kana so, ka san ina da hulɗa da mutanen ƙwarai cikin jihar Kebbi. Gwamnan jihar Kebbi ina da hulɗa da shi, Dr. Idris Kauran Gwandu, irin hulɗa ta cikin gida. Ba alfahari ba, muna hulɗa tun yana iya sa gajeren wando ina sawa, ina shiga ɗakin mahaifiya ta in ci tuwo in sha fura, kuma ko gobe ka samu yana iya faɗa maka haka. Kuma mahaifiya ta duk abin da aka wa ɗa ta yi mini, kuma har yanzu tana kai ni.
Wannan asibitin somin-taɓi ne, muna ba da burin bayar da tallafi mai ɗorewa da kulawa ga dukkan masu buƙata, in ji na Mashaya Digi.
Ina alfahari da ita, ina alfahari da shi. Sannan ina da hulɗa musamman irin mai gidana Ibrahim Bonifas, tun kasuwanci ya koya mini. Akwai irin su Mani Gwandu, akwai Sa'idu Mai Gishiri, akwai Alasar Duniya, akwai ɗan uban gari, duka mutane na so a koya min kasuwanci. In ka tafi Kamba, duk da sun rasu, akwai marigayi Alhaji Anadiya, akwai marigayi Ɗan Mahuta, duka Allah gafarta musu. Duk mutumin da ya sani ya san ban da abin da yake kasuwanci. Na fara kasuwanci 1977, ina primary 5. Kuma har yanzu kasuwancin ne, kuma alhamdulillah Allah ya samu kasuwanci albarka. Ina kira da 'yan uwana, ko yaushe ka samu dama ka taimaka, maganganun banza da wasu kai kasu durƙushe ka. In ka ce tun da dama shi wani manna'i lil khairi ne, yana so ya sa maka zuciya ka ce to ka fasa, to wallahi ba zan fasa ba, zan iya ƙoƙari na bisa damar da Allah ya bani.
Haka kuma taron ya samu halartar babban baƙo Alhaji Tukur Wasoso Jega, wanda ya yaba da ƙoƙarin gidauniyar na ba da gudunmawa mai tasiri ga al'umma. A nasa jawabin, Alhaji Wasoso Jega ya ja hankalin masu ruwa da tsaki da su saka hannun jari a harkokin kiwon lafiya. Wannan samfuri ne da ya kamata a kwaikwaya a faɗin yankin. Shirin gidauniyar ya kafa ma'auni na yadda za mu haɗa kai mu tallafa wa juna, in ji shi.
Sa wasu su yi koyi da shi, su yi irin yadda ya yi, wasu ma su wuce shi. Gaskiya yana cikin jin daɗi sosai da sosai.
Ya za ka bayyana gamsuwarka dangane da tsarin da aka yi na duba marasa lafiya da magunguna da aka tara?
Alhamdulillah, dama gaskiya kusan tsarin magungunan da abin da lokacin a zo a kira mu wurin taro mun zo mun ga magani.
Kuma an yi sayan maganin ta da likitoci da ƙwararrun likitoci. Dan ni ban sani ba, shi bai sani ba, dan ba likita bane, ni ba likita bane. Amma an nemo masana suka ba da wani irin magunguna ne aka amfani da shi a yanzu akan matsalar malaria, wani irin magani ne aka amfani da shi akan matsalar typhoid ko ulcer, wani irin magani a daidai a so domin a taimaka wa mata masu juna biyu, wani irin magani ne ya kamata a nemo wanda yara ka amfani da shi ko kuma manya. To wannan shawarar likitoci ta. Kuma kamar da ko gani, kun gani yadda aka gauraya magungunan na kamfana daban-daban, duka irin maganin da muka san shi aka yi amfani da shi, shi gwamnati yadda aka yi amfani da shi, in kuka duba irin shi na aka so.
Shi ma hakimin Digi, Alhaji Abubakar Atiku Muhammad Digi, wanda aka wakilta, ya yi matuƙar godiya ga Alhaji Umar Na Mashaya bisa jajircewarsa na inganta rayuwar mazauna yankin. Ya kuma buƙaci sauran shugabanni da masu ruwa da tsaki da su ɗauki ƙwarin gwiwa daga wajen Na Mashaya Digi da kuma yunƙuri wajen ganin an inganta yankin Digi.
Ina wa kowa marhaban da zuwa wannan alheri da Alhaji Na Mashaya ya kawo na wannan gari. Ba shakka wannan ba ƙaramin alheri ba ne, babban alheri. Duk wanda zo ma ya yawo ma cuta ga gari ko ga gidanka, to ba ƙaramin masoyinka ba ne. Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Kamar ba shi Alhaji Na Mashaya magana, akwai waɗanda suka fi shi kuɗi da yawa garin nan, amma shi duk lokacin da za ku abin alheri, to za a samu saka suna tsara suka, kuma in ka bi su ba za ka yi ba. Saboda haka shi ya yi ƙoƙarinsa. Allah Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya kare shi, ya kare dukiyarsa.
Dukkanmu mu yi koyi da halin karamci da sadaukarwa da Alhaji Umar Na Mashaya ya nuna. Jagorancinsa a wannan shiri ya kamata ya zaburar da mu domin ci gaban al'ummar, in ji hakimin.
Sauran ina kira ga sauran jama'ar mutanen Digi su yi kwaikwayo da irin halayensa. Ba wai wannan gidauniya ba ita ya fara ba. Ni na san na sha kuwa ɗaya biyu yana taimaka ma jama'a ga azumi da sauran wasu abubuwa. So bai mamaki wannan abu tsakanin da Allah. Mutum ne mai zuciya kuma zuciya alheri. Allah Ubangiji shi kara mishi wannan abu.
Taron ya samu halartar ɗaruruwan mazauna yankin tare da sha'awar cin gajiyar ayyukan da aka yi. Gidauniyar Ige Baba Digi ta sha alwashin ci gaba da aikin wayar da kan jama'a a yankin Digi da kewaye, tare da tabbatar da cewa mazauna yankin sun samu hanyoyin da suka dace na kiwon lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Asma'u Ibrahim, IMS TV, daga jihar Kebbi, Najeriya.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.